Kamar yadda muka yi magana, an yi kasuwanci, ka ba da miliyan 10, ni ma na ba da miliyan 10. To a wannan kasuwancin da aka yi mun samu riban ne miliyan 19,990. To yanzu kuɗin ya rage za ka ba su, sannan mu kuma sai dala ta shiga account ɗinmu.
Mun gama magana. Za ka ba da miliyan 10, ita ma za ta ba da miliyan 10. In an haɗa za a samu riban miliyan 20 kenan.
Miliyan 20?
Eh, miliyan 20.
Ok, to ba matsala. Amma dai baka manta da tsari na ba ko?
Eh, tabbas ban manta da tsarin ka ba.
Shikenan, za mu yi magana. Amma ni an yi min magana ne akan za a samu riban naira miliyan 20.
Eh, haka ne, amma akasi aka samu.
Akasi? Bana cikin ta ai. Magana ɗaya nake yi, ba a yi min biyu.
Hawa yalla bai, hawa ranka daɗe. Naira fa 10,000 ce kawai bai cika ba a cikin miliyan 20 ɗin nan.
Kai, kacal fa. To wannan ba hankali gare shi ba ɓangaren kuɗi. In ya ga dama 10 in taƙi za a fasa ciniki. In a 10 ta hau a kan nashi ba a karɓa. 10 ai a biyar in babu a wannan ciniki an haƙura.
Ba maganan kuɗin nake ba. Tsari na da ne maka magana cewa ka san tsari na kuma ka tabbatar da haka. Amma kuma aka saba. Magana biyu ba a yin ta da ni. Da komai kuɗi na mu tafi. Kai kuma da wannan kasuwancin da ba mu yi ba, da waɗanda za mu yi gaba, na daina kasuwanci da kai, kuma zan maka hukunci daidai da irin wannan wulakancin da aka mu.
Kun rayu da juna, kada ku kafawa juna.
Me yasa zaki biyo ni har gida?
Na zo ne in tuna maka alƙawarin da muka yi ni da kai.
Wani alƙawarin?
Lallai Sadiq, yanzu har girkin amarya ya sa ka manta da alƙawarin aure na tsakanin ni da kai?
Zaliha, abinda nake so ki sani shine yanzu fa babu wani alƙawari da ke tsakaninmu. A dama da na miki wannan alƙawarin, ina tunanin zan iya haɗa taura biyu a bakina ne, amma bayan na yi aure sai na gane cewa abin ba haka yake ba.
Ƙarya kake yi Sadiq, wallahi. Ka yi kaɗan ka rusa wannan alƙawarin. Dole kuma ka dawo da wannan alƙawarin wallahi, ko kuma in yaga ka a idon duniya.
Zaliha, ina so in gaya miki cewa soyayya zaɓin zuciya ce, ba zaɓin ruhi ba. Sannan kuma a duk lokacin da zuciya ta daina soyayya, to dole ruhi ya sallama. Ko da kuwa hakan ba muradin ruhin ba ne.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce. Amma na kamar kanki da kunnenki ba sa jin magana. Amma idan kina buƙatar maimaita miki, sai maimaita miki kici.
Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada.
Sadiq, kada ka manta kai ne mutum na farko da ya fara rusa min rayuwa. Sannan ka sa na kori duk wanda yake zuwa gurina. Sai yanzu kuma zaka kwance min zani a kasuwa? Sadiq, ina mai tabbatar maka da cewa kamar yadda rayuwar nan ta daina min daɗi, to na rantse maka da Allah, kai ma sai ta juye maka ta daina maka daɗi. Domin wallahi sai dai mun halaka ni da kai.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo yan uwa, ku yo rayuwa, so ƙauna, ku nuna kya zama.